Bismillahirrahmanirrahim. Aure Uku kashi na huɗu. Fita ta yi a ɗakin tana jin Daddy yana ƙwala mata kira, amma ta ƙi sauraron sa don marin ya Aliyu ya kai ta bango. A sashen Yaya Abubakar ta ɗauko su Namir, ta ji daɗin yadda bata tarar da Yaya Abubakar ba. Bata tsaya sauraron Maman Sultan ba, ta saka su cikin mota kamar jira take gateman ya buɗe mata gate, ta figi motanta. "Umaima." "Na'am, Daddy." Gyaran murya yana mai gyara zaman sai ya ce, "Umaima, na ji komai da yake faruwa, sannan ina mai baki haƙuri da dukkan abin da ya faru, wanda a yanzu ya zama past ɗin da ba za a kuma maimaitawa ba nan gaba. Na miki alƙawari. Yanzu ki ɗauko su Abdallah ki zo mu koma gida mu zauna a yi magana. Na tabbatar miki babu makamancin abin da ya faru da zai kuma faruwa in dai ni ne mai gidan Bulama. Sannan marin da Ali ya miki har haƙuri zai baki." Shiru ta yi kafin ta ce, "Ni Daddy bana so ya bani haƙuri, kawai ina son ya kiyaye ko da wasa kar ya kuma mari na. Don Allah Daddy, idan ya kuma shari'a ce za ta raba ni da shi, tunda dai su ba su ɗauke ni ‘yar uwarsu ba. Tun ƙuruciya ina sane da dukkan abin da suke min daga suwar Hajiya. Yaya Abubakar ne kawai yake nuna min ni tashi ce. Sannan ni Daddy ba zan koma gida ba, ba tare da su na samo mai kula min da su Nadiya, tunda family na duk albarkar su babu mai son su." Dafa ta ya ce, "Umaiman Daddy, idan kina faɗan haka har da Daddy fa." Ɗan ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Ni ban da kai Daddy, dan na san da a ce kai mace ne zaka kula min da yara na kamar kai ka haife su. Yanzu ma Dada ta ce za mu tafi da Shatu yar Baffa Dikko, ƙanin Baffa da mijinta ya rasu. Babu abin da take gida, ni ko biyan ta ne zan na yi, duk da ta ce ba ta so. Hankalina zai fi kwanciya idan tana tare da su. Sannan ba wai na ce Anti Sadiya ba ta min ba Daddy, ita ma ga ɗawainiyar yaranta ga na Sinadiya, abin yana mata yawa. Dama kuma Namir jiya ya ce min yana son zai rubuta exam ɗin Nigerian Turkish International School na Abuja, ya yi JS1 to SS a can, wanda dama ni na daɗe ina so." Murmushi Daddy ya faɗaɗa ya ce, "Kin ga shikenan, sai su je tare da su Ibrahim. Ya samu ɗan uwa." Kicin kicin ta yi da ranta sannan ta ce, "Ni fa Daddy ba wai bana son alakar su Namir ne da jikokinka ba na gun su Yaya Usman, kawai ni dai gwanda Namir ya je Abuja ɗin, in ya so su su je na Adamawa ɗin." Tabbas abin da zai sa Umaima ta nemi su Ibi su yi nesa da Namir ba ƙaramin abu ba ne, duba da yadda take nuna ma yaran ƙauna. Shafa kanta ya ce, "Shikenan, yadda kike so haka za a yi. Yanzu dai ki je gurin Babba ki kira su Namir ɗin mu koma gida, tunda ai na san ko yanzu kika ce Shatu ta zo za ta zo. Ai ba za a tsaya ma da Sinadiya karatu ba. Ga Abdullah ma za a yi enrolling ɗinsa, ya kamata kuma a ce da kaina na je na saka shi." Ba ta son ci gaba da musu da daddyn nata, don haka ta ce, "To Daddy." Sallama suka yi da Dada da Baffa yayin da suka ɗauki Shattu, wadda akalla Umaima za ta bata shekaru 4 da haihuwa. Taron gaggawa Daddy ya kira a daren ranar, wanda dukkansu sun tabbatar da sun halarta har da matansu, kafin ya buga musu zazzafan warning ɗin da ya tabbatar su ma za su wa yaransu, don ba zai lamunta ba su ɓata masa gida da negativity. Sanin halinsa ya saka kowannensu ya shiga taitayi. Washe gari da sassafe ta wuce asibiti, inda Daddy kamar yadda ya faɗa ya ɗauki Abdallah da kansa ya kai shi makarantar Sinadiya domin saka shi. Tana zaune a ofis kamar kullum bayan Faruk ya gama shigar mata da duk abin da take buƙata, ciki har da kofi. Bata nemi wani cookies ba dan yau da Irish da egg sauce ɗin da Shatu ta wa Sinadiya ta taho. A hankali take kurban kofi ɗin a yayin da hankalinta guda gaba guda yake kan system ɗinta, tana studying wani method na surgery. Kulan Irish ɗin ta buɗe ta fara ci a hankali bayan ta yi bismillah. Knocking ta ji a bakin ƙofar. Sai da aka yi a karo na biyu kafin ta ba mai kwankwasawar izini ya shigo. Da sallama a bakin sa ya shigo, wanda jin muryarsa kaɗai sai da ya sa ta kwarewa. Da saurinsa ya tako yana mai faɗin, "Ya salam, kin yi missing ɗina har haka ne?" Bottle water ɗin da ke gefen kulan ya ɗauko ya ɓalle murfin ya miƙa mata. Babu musu ta karɓa ta fara ta kafa gorar bakinta. Sai da ta ji daidai kafin ta ajiye ruwan. Kallonsa ta yi tana mai haɗa ranta ta ce, "Lafiya?" Murmushi ya ce, "Lafiya. Da fari dai ina son saka ki cikin ido na ne, domin a yanzu kallon ki shine yake ƙosar da ni na ji bana jin kowace irin yunwa. Na biyu kuma, idan kin manta, ni ban manta ba. Kin ce ni da ke za mu yi magana, don haka yau da zumuɗi na zo asibitin nan, saboda I can't wait to hear duk wani abu da zai fito a bakin ki, ko da zagina ne, domin ni akan ki mahaukaci masoyi ne." Ya karasa yana mai saka Irish ɗin da ya ɗauka a bakinsa a yayin da idanunsa ke cikin nata kamar zai fasa ƙwayar idonta. Wata irin ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Imam Faki, ina son ka mai da hankalinka, ka sani ni ba tsararka ba ce." Task ya yi da bakinsa kafin ya karkaɗa ɗan yatsansa cikin rashin amincewa kafin ya ce, "Point of correction, ni yayanki ne da wata ɗaya." Serious face ta sa ta ce, "Lallai za mu samu matsala da kai a asibitin nan, saboda I won't tolerate this."
Wani murmushin ya kuma ya ce, "Ni fa ba wai ina neman ki da hanyar banza bane, Umaima, auren ki zan yi." Ina sa ta yi da ɗan yatsa ta ce, "Dr. Bulama, ba mu yi kusancin da zaka kira ni Umaima ba." Dafa goshinta ta yi cikin rashin sanin abin da za ta ce masa, ta furta, "Get out." Yunkurawa ya yi kan tebul har sai da ya kai saitin fuskar ta kafin ya yi wani irin arnan murmushi ganin yadda ta zaro idanu, ya ce, "Stop thinking silly, I'm not going to kiss you. Ina so na ji ne idan da gaske kike son datsa alakar da na kulla mana, amma ga mamaki na sai na zuciyarki tana lugudi da sauri da sauri tana kiran Imam Faki, wanda haka ya tabbatar min baki sane ni ba." Wata irin kunya ce ta kama ta, musamman da ya zama na zuciyarta sai da ta yi skipping beat. Murmushi ya ce, "Abincin ki zai huce, zuwa anjima zan dawo na sake duba lafiyar ki, dan yanzu aiki na ne." Tashin sake da wuya Faruk ya kwankwaso ƙofa. Dama ta bashi ya shigo. Kallon Faki da ke tsaye kafin ya kalle ta ya ce, "Doctor, kin yi bako an yana ta creating scene akan dole sai ya ganki, duk da bai da appointment da ke, sannan bai yi kama da mara lafiya ba, amma ya ce a faɗa miki baban Namir ne." Cikin wata irin faɗuwar gaba ta ce, "Habib, me yake yi a nan?" Dan kallon ta Faki yayi, ya ga take yanayinta ya canza. Jin an ce baban Namir, abu ɗaya ya sani, wanda shine wannan Habib ɗin ba bakon maraba bane. Baya son mata katsalandan, musamman a yanzu da yake son gina alaka da ita wadda ya san zai yi nasara. Juyawa ya zai fita bayan ta ce da Nurse Faruk ya ce ya shigo. "Imam Faki." Tsaye cak jin ta ambaci sunansa kafin kuma ya juyo yana mai fuskantar ta ya ce, "Na'am, abar alfahari na." Kamar bata ji abin da ya ce ba yayin amsawar ta ce, "Zauna." "Na'am?" ya tambaye ta kamar bai ji mai ta ce ba. Daga masa gira guda ɗaya ta ce, "Ba kana son soyayya da ni ba?" Zama ya kamar an yi wa yaro kyautar sweet ya ce, "Na ce a turo ne?" Tsintar kanta ta yi da ɗan ƴar ƙaramar dariya duba da yadda ya faɗi maganar kafin ta ce, "Zan biya maka buƙatar ka ne ta yanzu kacal. Bayan nan kuma ka fita hanya ta. Just take it kamar I'm using you for now." Shafa kwantaccen sajensa ya ce, "I'm here, use me like a tissue, amma ki sani idan na ɗanɗana sai an ƙara min." Tana ƙoƙarin magana Habib ya turo ƙofar ya shigo. Ɗago kai ta yi ta kalle sa. Ya canza sosai kamar ba shi ba, girma ya ƙara bayyana a tattare da shi, haka zalika kasumbar da ya tara wadda a da ba shi da ita. Sallama yana mai washe mata haƙora. Haɗa rai ta yi. Jan kujera ya zauna yana mai faɗin, "Umaima, ina wuni?" Wata 'yar dariya ce ta ƙwace mata jin gaisuwar da ya mata kafin ta ce, "Ina fatan kayi wunin ka lafiya, Habib, sannan ina fatan abin da ya kawo ka mai amfani ne." Da saurinsa ya ce, "Wallahi mai amfani ne, Umaima." Kallon Faki yayi wanda tun da ya shigo yake kallon sa. Mai da kallon yayi kan Umaima ya ce, Wannan ya dan bamu guri mana." Kallon Faki ta yi kafin ta kalle sa ta ce, "Duk maganar da zaka yi, ka yi ta a gaban sa, saboda tsakanina da shi babu wani boye-boye, saboda mijin da zan aura ne." Take gaban Faki ya yanke ya faɗi jin abin da ta faɗa wanda ya zo masa a bazato. Babu tsammani, amma a wani ɓangaren kuma sai ya ji dama daga zuciyarta maganar ke fita. Amma shin wane ne wannan ɗin? Shine tambayarsa. Wata ƙaramar dariya ya kalli Faki ya ce, "Haba Umaima, wannan yaron ke ma aikin san ba sa'an auren ki bane. Daga gani da ƙyar idan baki girme sa ba. Ko dan kin ga kina da kyan jiki." Ajiyar zuciya ta ce, "Habib, idan maganar kyan jiki na ka zo yi, ni ma na san yana da kyau, zaka iya tashi ka tafi. Dan ina da abin da ya fi sauraron ka amfani." Sniffing ya ce, "Kalli nan Umaima." Ya ce, "Kalli nan Umaima, ni na san wasa ma kike yi. Don Allah Umaima, a bar maganar wasa, tunda kuma kin ce na yi gabansa zan yi ya san matsayinsa. Na zo ne akan aurenmu. Don Allah Umaima, na san saki uku ya shiga tsakanina da ke, amma aikin yi aure har biyu wanda addini a yanzu ya ƙala halalta min ke. Ki taimaka ki bani dama na rufa miki asiri ko dan Namir da ke gurinki. Na yi imani da Allah yaron nan yana buƙatar uba. Me zai hana ki zo mu sasanta kanmu? Na sani Daddy idan ya ji daga gare ki ne zai amince. Umaima, look, I'm a changed man, wallahi duk abin da kika sanni da shi yanzu na bari." Lokacin Imam ya fahimci wane ne Habib, duk da bai san menene ya raba su ba, amma tabbas ya san abin da ya raba su babu daɗi. Sannan daga jin furucin Habib ba wai ya dawo bane don ya tuba, ya dawo ne don wani ɓoyayyen burinsa. Har a lokacin hankalin Umaima a kwance, kallonsa kawai take tana observing ɗinsa kafin ta ce, "Na yarda baka da kunya, Habib. Yanzu da ka zo ka ganni a nan kana nufin asiri na a tona ka gan shi? Ko na taɓa ce maka ka dawo ka taimaka wa Namir mai shekara 11 yanzu? Kai kana tunanin idan ni kaɗai da kai muka rage a duniya zan sake zaman aure da kai? Ba na son sunan Namir ya sake fita a bakinka, saboda idan baka manta ba a yanzu baka da wata alaka da shi. Kalli nan," ta nuna masa Faki. Kallon Fakin yayi kafin ta ce, "Ka kalle sa da kyau, na san ka hango qualities ɗin da baka da shi. Ka kalle sa da kyau, he's handsome, charismatic, hot and breathtaking. Ba sai na maka wani bayani ba. Ka san ta ko ina ya fi ka.
To ka faɗa min Habib, ina da shi, me zan yi da kai? Ka kalli kanka a madubi kafin daƙiƙiyar kwakwalwarka ta baka shawara zuwa inda nake. Ajiyar zuciya ta yi, har lokacin ba za ka ce magana daga bakinta take fitowa ba, kafin ta ce, "Ka tashi ka fita, sannan zan manta da wannan maganar ko dan darajar Namir da ya shiga tsakaninmu." Cike da bala'i ya ce, "Ka ji min yar iska fa, ni zaki malalata har kina nuna min wani kwartan yaro da ke saka miki tayin igiyarsa da bata yi kwari ba, kuna ƙunshi a ofis kuna alfasha, ki ce wai ya fi ni. Dan na zo miki da sauƙi kenan. To kina tunanin ban san karuwancin da kike da likitocin da ke asibitin nan ba? To kowanne baya na yake, saboda ni na fara farke ki, na fara sanar da ke menene wahalar da zaƙin sex. Ina fatan baki manta ba a yadda na karɓi mutuncin ki a wulakance a daren da aka kawo ki gidana. Ina nan Habib ɗin da kika sani, kuma wallahi sai an bar ɗana, tunda baki kika yi wa kanki ciki ba kika haife sa, reproduction ne daga sperm ɗina. Ƙarshe ma kin auri ɗan ƙungiyar asiri masu tsafi da mutane. Gwara ni giya kawai nake sha, ban yi abin da za a rataye na har na mutu ba. Wa ma ya sani shi wannan ɗin wani kalan lalatacce ne?" Kai ƙarshen zancensa yana daidai da kai masa naushi da Faki, wanda ke ta tafarfasa yayi a baki yana ta faman huci. Wani irin tafarfasa Faki yake kafin ya ce, "Wallahi idan baka tashi ka fita ba zan karya ka na karya banza, don wallahi babu abin da zai faru. Idan kana ganin kuma kuri nake, kar ka tashi ka fita." Ganin irin tafarfasar da Faki yake ya sa Habib tashi yana faɗin, "Wallahi sai ka san ka naushe ni, don wallahi asirinku ya gama tonuwa kai da ita. Sannan ai ba ƙarya ba ne, ni ne nan wanda na fara daga daga da ita. Kai ni ko da zan karɓi budurcinta ka tambaye ta, ta faɗa maka a banza na karɓe shi da wulaƙanci a bige, kuma yadda zaka gane a banza na ɗauki abin da kake bibiya. Sannan maza biyu bayan ni suka bi gurin kuma waɗanda baka sani ba. Kai kanka ni na san a yanzu ya zama tafki." Ba ƙaramin ɗaci da takaici maganganun Habib suka ba mu Umaima ba, musamman da ya kasance a gaban Faki, wanda ita ta jawo kanta da ta ce ya tsaya. She shouldn't have involved him. Bata damu da mutanen sun san aurenta ba, amma abin da Habib ke faɗa sirrinta ne. Rabon da a mata wulakanci irin wannan har ta manta. Naushi Faki yake kai masa ta ko'ina ta ko'ina, ta yadda Habib din ba shi da halin ramawa. Security landline ta kira, wanda babu bata lokaci mutum uku suka shigo. Sakin sa Faki yayi, ya ce da security din su tafi da shi. Har lokacin bakin Habib bai mutu ba, babu abin da yake faɗi sai, "Wallahi kun san da ni kuka yi. Sannan ki sa a ranki kamar an ɗauki Namir ne, kuma sai na tona muku asirin iskancin da kuka yi." Har suka fita da shi yana surutai. Cije baki Faki yana kallon ƙofar da aka fita da Habib. Debating yake da zuciyarsa na ya juya ko kar ya juya. Juyawa ya yi inda idanunsa suka haɗu cikin na juna, yayin da nata yake cike da ƙwallon da ke son fitowa. Cije bakinsa ya ce, "Well, I'm sorry akan abin da ya faru. He's a psychopath. Bai kamata a ce kin saka maganarsa ba a zuciya ta dame ki." Hannayensa ya ɗora akan kunnuwansa da sigar toshewa ya ce, "Maganganun da ya faɗa na toshe kunnuwana. Ki sa a ranki ban ji ko ɗaya ba. Sannan ki sani babu abin da wani zai faɗa akan ki na ji soyayyar ki ta yi rauni a zuciyata. Hasali ma ƙara min san ki na ji kamar an yi." Dariyar sa cikin hawayen da yanzu suke reto a kunci da ta ce, "Stop pretending. Kamar ka san ni wace ce saboda wasu abubuwa da ka ji a kaina. Ka daina tunanin kai wani knight in a shining armor ne. You are all scums, duk halayyar ku ɗaya." Zama ya kan kujera yana mai faɗin, "Wallahi." Bai kaga ƙarasa ba ta yi watsi da kayan da ke kan tebul ɗinta ta ce, "Get out from here before I lose it." Tashi ya in surrendering manner yana mai ɗaga hannunsa sama ya ce, "Yi haƙuri, zan fita." Babu musu ya juya ya bar ofis ɗin. Rike bakinta ta yi ta saka wani kuka mai cin rai ta ce, "Oh God, this is so embarrassing." Ko da ya fita, kai tsaye changing room ya wuce, yana mai jin zuciyarsa na masa zafi ga wata zazzafar soyayyar Umaima da tausayinta da ya kuma shigarsa. Kamar yadda ta faɗa, bai san wace ce ita ba. Sannan shi a yanzu soyayyar ta yake nema, in ya so duk lokacin da ta ji ya kamata za ta bashi labarinta. Tsoron da ya gani a idanunta a yau dangane da maza shine yake ƙara bashi tsoro. Dan ciwon da Habib ya fama mata ba ƙarami ba ne ba. Yana tsaka da wannan tunanin ya ji an dafa shi. Ɗagowa ya dan ganin wane ne. Cike da kulawa Kebi ya ce, "Faki, na ga fitowar wannan bakon na Dr. Bulama da maganganun da yake faɗa, sannan kai ma na ga fitowar ka, wanda ya tabbatar min akwai abin da ya faru. Wane ne mutumin, amma yasa ka zauna nan kana wannan tunanin? Hope ba abin da nake tunani ba ne." Ganin yanayin fuskar Faki sa Kebi cewa, "No, no, no, Faki, don't tell me maganar da muka yi da kai baka ɗauka ba." Cike da damuwa ya ce, "Wanda ya fita ofis ɗin ta Habib ne, shine mijinta na farko." Ƙure su da ido Kebi ya ce, "Menene abin damuwa a gurin ka da tsohon mijinta? 'Cause na ji an ce har dukansa ka yi. Ko zan ji dalilin ka?"
Kallon Kebi ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Kebi, gayan nan ɗan iska ne, da ƙaddara kawai ya sa Umaima aurensa tun fari, sannan maganganun da ya zo yana faɗa akan ta baka ji ba, babu daɗi, wanda na kasa jurewa. Shine kada ke sa da fari ma me kake a cikin yanayin da take zantawa da tsohon mijinta?" Ba tare da ya kalli sai ce, "Ita ta ce na tsaya 'cause ta ce masa we are in a relationship, wanda ya pissing ɗinsa off." Wani irin takaici ne ya ziyarci Kebi kafin ya ce, "Yanzu ka yarda amfani da kai ne kawai za ta yi, 'cause na tabbata gobe ba za ka ganta ta ce maka honey ba. Faki, wai ina tunanin ka ya tafi? Ni da zarar na sake sanin wani labarin ta nake ƙara tabbatar da she's not the one. Haba Faki, akwai mata da yawa da suke bibiyar ka a waje. Mene za ka yi da bazawara mai issues a kanta da yawa?" Sosai maganar Kebi ta sosa masa zuciya, wanda tabbas da a ce ba shine ba da babu abin da zai hana sa casa shi ya yi masa shegen duka da bakinsa, ba zai kuma faɗar aibinta ba. A zahiri kuwa sai cewa yi, "Kebi, I love her and that's all that matters. Sannan ba zan ɓoye maka ba, maganganun da kake faɗa akan ta suna so samun rai, wallahi bana jin daɗi don kawai kai ne." Maraice fuska ya ce, "Na faɗa maka ina son ta, ba da wasa kuma nake ba. Shin haramun ne idan na so mace irin ta? Ba fa wai mazinaciya ba ce, aure ne kawai ta yi guda uku wanda ba ta yi sa'ar su ba. Wannan wanda ta samu 'ya'ya uku, shin menene laifinta a ciki? Na yarda ban san me ya fito da ita daga gidan mazajenta ba, amma tabbas wannan ɗan iskan da ya zo a ido na ka san ba mijin da zaka wa ƙanwarka ko yayarka sha'awa ba ne." Juwa yana facing ɗinsa ya ce, "Kebi, don Allah idan ba za ka taya ni son Umaima ba, to ka daina zaginta a gabana, ina jin ciwo. Wallahi ina mata son da idan na rasa ta zan shiga hali mai wuya." Karantarsa Kebi ya nutsu yana yi. Tabbas tun da yake da Faki, daga yarintarsa har girman su bai taɓa ganin irin wannan soyayyar a idanun Imam ba. Yar da yana son ta, amma yana ji masa ahalin gidansu ne wanda da wuya su karɓi batun Umaima, kar ma a ce Nana. Ajiyar zuciya ya ce, "Na ji Faki, idan kana son Dr. Bulama ba zan hana ka ba, sannan ba zan sake faɗan abu mara kyau a kanta ba, amma ni zan maka bincike a kanta. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, ka san babu yadda za a yi ta soka ko ta soka a yarda take. Sannan ba ma wannan ba, babu yadda za a yi su Nana su amince da wannan maganar, kai ma ka san ba sai na faɗa maka ba." Murmushi a karo na farko ya ce, "Kebi, ni na yarda da kaina kuma na san da yarda Allah Umaima za ta so ni. Sannan maganar 'yan gidanmu, ka bari na fara samun soyayyar ta tukunna, na san yadda zan bullo musu." Murmushi Kebi ya ce, "Shikenan abokina, Allah ya sa abin ya zama alheri. Yanzu ka share hawayenka. Za mu shiga labor room dukkan mu da Dr. Maryam, sannan around 5 muna da lectures da masoyiyarka." Tsaki Faki ya ce, "Uwar hawaye zan share tunda ai ka cika bokiti da shi. Al'anya Dr. Bulama za ta iya koyar da mu wani abu yau ɗin nan?" Ka faɗa Kebi ya ce, "Well, a yarda na lura ba ta wasa da aiki, kila wannan abin ba zai hana ta ba." A tare suka fita inda suka shiga ɗakin haihuwa don ganin karɓan haihuwa practically, da ba shine ganin su na farko ba. Zaune suke a ƙaramin lecture hall ɗin da ke cikin asibitin suna mai tsumayin Dr. Bulama. Wani sanyi Imam ya ji a zuciyarsa lokacin da ya ga ta shigo. Fuskar ta babu annuri, amma hakan ba shine yake ɓoye kyawun fuskar ta ba. Ƙaramin whiteboard ta matso da shi a yayin da ta kunna system ɗinta yadda zai kai ga projector ɗin da already aka yi connecting. Cike da ƙwarewa ta fara koyar da su, wanda dukansu suka bada hankalinsu a kanta. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta hango Aisha Sharif gefen Faki tana mai ƙananan surutu, inda shi kuma hankalinsa baki ɗaya yana kanta. Buga marker ɗin ta yi da ƙarfi ta ce, "Sharif ya Sharif, get out from that seat. Sannan ina fatan kin san nan ba filin soyayya ba ne. Why are you disturbing the guy bayan shi hankalinsa yana kan karatu?" Baki ɗayansu suka mai da hankalinsu kan Aisha Sharif, wadda kunya ta kama ta kamar ta nitse. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Sorry doctor. This should be the last time da zan ganki zaune kusa da Imam Faki, tunda na ga alama yana distracting ɗinki. Now dawo first rule." Babu musu ta sauka first rule ɗin ta zauna tana mai jin haushin abin da Umaima ta yi mata. Bayan lecture ɗin ya ƙare, kowa ya tafi, saura Faki. Kai ta yi ta kalle sa, ganin bai tashi ba ta ce, "Mister, I'm done with your class, zaka iya fita, next set za su shigo." Sakoya yana mai faɗaɗa murmushinsa. Har sai da ya zo gabanta kafin ya ce, "Were you jealous?" "Excuse me?" Murmushi ya ce, "Never mind, I love you too." Kafin ta ce wani abu ya saurin ficewa a hall ɗin. Bisa kawai ta yi da kallo yayin da ta tsinci kanta da murmusawa. To ba sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na 5.